Ofisa ango, ofisa ango. Haba maji daɗi. A gaya muku kudawa da wani gwamnati da waye duka. A gaya muku duka, in kun isa ku ba mu dambe, ku ba mu gobe. Dan kayi dambe ka je ka gyaro ta, gobe ka sake zuwa ka yi gyaro ta, ka zo ka yi dambe, dambe ne.
To, ga dambe nan tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Bahagon Umma. Jama'a, an yada waya Itel karama, da Allah wanda ya tsinta ya kawo.
Wannan damben da kasa to Bahagon Umma wa hakatu wa luratu wa hange, na gaya maka Bahagon Umma na nasa safuro kai kallo. Jamus ne kisa ɗaya suka yi. Kar ku ce wai 2-0, Jamus kisa ɗaya suka yi, mu ma mun kisa ɗaya. Ko ga cewa allo ba wai kuma aka yi ba. Ta shagon Hausa wura uban da shagon Hausa, la ilaha kai Bahagon Umma, la ilaha illallah. Ga damben nan, la ilaha illallah, kai Bahagon Umma, wura uban da sakari, wura uban da sakari, sakari ya wura uban ka, la ilaha, sakari ya wura uban ka, sakari wura uban ka, la ilaha illallah, wala hawla kutuba wura uban ka, la ilaha illallah. Ba Musa, Musa sha ruwa dawo, la ilaha, Musa sha ruwa dawo, a sha ruwa dawo. A gaskiya ne, gaskiya ne, Musa sha ruwa dawo.
Ta, ga damben nan an koma turmi na biyu. Bahagon Umma, shagon Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Allahu akbar. Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Bahagon Umma. Turmi na biyu, abun babu daɗi fura da gishiri. Na nesa zaburo kai kallo. Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Bahagon Umma, Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bayan wannan damba, mola mola, yalo ɗan suru. Bayan an gama wannan, a ba za mu baka lasifika ba, ka ce kai aikin ka. To, me ya faru?
Ni na zai rabawa. Tun da dai ana cewa kuma ni na rabawa, bari mu gani waye zai kai ƙasa. Taimakon ku ne jamawa. Mutumin ku ya ƙoshi ya yi kiba, kuma na taimakon ku zo ku ce ba, to bari koma gefe in gani.
Yawa, ka koma ka zauna. Doro, koma gefe Doro. Ɗauka lafiya Doro, mola mola, ka daura hannunka. La ilaha illallah. Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Sama'ila shagon shagon Alabo. Kai jama'a, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Bahagon Umma, gashi na ana nauki ba naɗi. Da lokaci a yi komi.
In dai ana haka, yanzu wani kula fitsarin gwauro, in dai ana haka. Kudin dambe aka yi mun suna, da kuɗin dambe aka haifi uwata, ni ta ni dan gundumi ne fa. Ya ce faɗuwa kuɗi ko ka bani ko baka bani ba, Allah yana nan. Dusa dambe, dusa.
Ga damben nan an koma turmi na uku. Ta, shagon Bahagon Umma ya ce samu da rashi na Allah ne, in bai samu ba ma dai kan sana'a ta ne. Saboda haka gashi nan ya koma. Allah ka ba mai rabo sa'a. Rauni targaɗe karaya Allah shi kawar. Faduwa ta zo ga kowa amma ba gare ni ba. Ta, a rihe ya biya 'yan kallo. A rufe ya biya 'yan kallo. Yau fa baban gida ya ce ba harɗe kafa. Yau ba zama. Yau ba zama, in ji baban gida. Allahu akbar. Bahagon Shagon 'Yan Sanda, shagon Bahagon Umma, Bahagon Shagon 'Yan Sanda, shagon Bahagon Umma. Ta, na nesa zaburo kai kallo. Shagon Yalo ɗan Suru ya ce damba biyu zan yi. Bayan wannan ma akwai wani damba. Eh mana, haka take. A biya 'yan kallo. Rauni targaɗe karaya Allah shi kawar. Faduwa ta zo ga kowa amma ba gare ni ba. Alhaji Doro ya dawo, me ya faru? Ka ƙyale yan mai magana. A ka ƙyale yan mai magana dambe. Cewa za ka yi a tsaida.
Ba zan ce a tsaida ba.
Mu a gwada mana kuɗi, mu fi ku dambe, mu fi ku cin motoci. Ku gwada mana liki, mu kuma gwada muku dambe, kuma gwada muku cin motoci. Duk motar da aka sa a Najeriya mu muke cinyewa.
Eh, to kaji ta dafa wa ya fara ɗauka ta yaya? Rafali ya ce a yi haƙuri, wasu za su shigo. Abba shagon ɗan Bature na kulkul, shagon yalo ɗan suru.
A ka araba, kar araba.
Eh, an busa ta ga damban na an koma. Bagon shagon 'yan sanda, shagon bagon Uma, bagon shagon 'yan sanda, bagon Uma, la ilaha illallah, bagon Uma, bagon shagon 'yan sanda, bagon Uma, bagon shagon 'yan sanda, bagon Uma, bagon shagon 'yan sanda, bagon Uma, bagon shagon 'yan sanda. Ya mutu, saura kiris, ya mutu. Wallahi abun babu daɗi. La ilaha illallah. Abusa, abusa. A sha ruwa a koma aiki, ku sha ruwa a koma aiki. To, eh, a aka take ai an gwamsu.
Da farar kana suka bata mu aiki wallahi. Wallahi za ta yaji, wallahi za ta yaji, wallahi za ta yaji in kai wasa. To da gwara shindo wura uban nan kai. Yanzu a ko kuma na kusan dambe kaga ba kai ma munafiki ne. Eh, kai ba ku da kama gefe. Yawa, waye da Musa a ciki? To ka kuma na munafici wanda ta dan gurba shan wurin yau, to ka zauna. Yanzu za mu yi.
Wai kai dan kai kaɗai sai ka ce ba za a yi busa ba, ka ce wannan munafiki ne, wannan munafiki ne. Ka ƙyale su aikin su mana.
To ya za a yi wannan tare ta shan wurin? Kai ma munafiki ne, baka jin daɗin wannan abin da ake, kai ma ta ɗaya ne, ta ɗaya ce. Wallahi, wallahi mun sani. To shillo wura uban nan kai. La ilaha illa kai wala a wanka rugumahi rugumahi kana yi kana yi ubanka ka tura shi wani kawai. Wura uba ka tura shi wani. Ah, la ilaha kai da Musa ne
Basir ne ya turo kamar sani. Wallahi mun san Basir ne ɗaya.
Maka da saurara kai, tsaya, tsaya haka, tsaya haka.
Muna tare da ɗan dambe, sunanka da farko?
Shagon Abban Fijo.
To, shagon Abban Fijo, shagon Abban Fijo ɗan dambe ne ɓangaren Jamus, wanda a tarihin dambe ni dai ban taɓa jin ɗan damben da za a ce
Aka bata aka bashi gabatar da abin da yake.
Ina zuwa mana. Ban taɓa jin ɗan damben da za a ce bai buga dambe ba, an bashi kuɗin abinci ce shi ba zai karɓi kuɗin abinci ba, bai yi dambe ba. Amma zan so shi wannan ɗan dambe ya faɗi sunansa da kuma inda yake buga dambe da kuma dalilin da yasa baya karɓa kuɗin abinci in bai buga dambe ba. Buɗe murya.
Ni suna na Shagon Abban Fijo. Ni kuma in ban yi dambe ba ban son karɓan kuɗin abinci. Gani nake kamar na shiga layin wasu. Shi yasa kawai ban karɓan kuɗin abinci. Na fi so in sa ƙarfi na kowa ya san nasa. Shi yasa ban yin dambe in ban karɓi kuɗin abinci ba ban yin dambe. Ban karɓan kuɗin abinci in ban yi dambe ba. Kuma idan na zo baƙo a gari, na fi so na fara yin dambe in fara karɓan kuɗin abinci.
Amma akwai Da ina da ina ka yi dambe?
Na yi dambe a Fatakwal, na yi dambe a Bauchi, na yi dambe a Lokpanta, na yi dambe a Adamawa. Lokacin da aka fara buɗe gidan dambe a Mubi, an ɗauke ni an je na je na zanna a Mubi wata na 6. Sannan na dawo na zo Adamawa, daga Adamawa kuma na tafi Fatakwal. Na jima ina dambe a Fatakwal, aka daina dambe a Fatakwal sai na dawo Lokpanta. Daga nan kuma shine nan na yi dambe da a Maraba, da dai na jima dai ina dambe, tunda yanzu rabona da in zo Kano shekara na 8.
To yanzu a damben da kai a baya, akwai wasu manya-manyan 'yan dambe wanda kai dambe da su?
Eh, na yi dambe da wasu da dama, yanzu na manta su.
Kamar suwa da suwa?
Na yi dambe da su kamar wannan Na jima dai da wasu nan su Sadauki nan mun zanna da su, yanzu abu ya jima.
Ya jima da daɗewa.
Ya jima da jima.
To amma dai damban daga ɗan baya ka ɗan saurara masa ne ba ka yi, daga baya ka kuma dawowa.
Na ɗan saurara masa kaɗan saboda lokacin da na fara ƙarfi na bai kai ya kawo ba.
To akan abin da ka ba wa mutane mamaki.
Shine na zanna. Eh.
An baka kuɗi ka ce ba za ka karɓa ba saboda baka yi damba ba.
Eh.
To tsoron Allah ne a ranka ya sa ka ga cewa tunda baka yi ba ba za ka karɓa ba, ko kuma dai tausayawa mai gidan damban kake yi saboda baka yi damba ba shi sa baka karɓa ba?
Gaskiya ina iya tausaya mai gidan dambe saboda ban yi dambe ban karɓi kuɗi. Kuma yana iya kasancewa saboda 'yan uwana wanda suka yi dambe, idan ban karɓa ba za a iya ƙara musu. Shi yasa ban karɓa ba.
Ka ce ka kwashe lokaci a garin Port Harcourt, kuma kowa ya sani akwai kana buga ɓangaren arewa kamar yadda ka faɗa.
Eh.
Akwai Boka ya yi zamani a Port Harcourt. Akwai Yahayan Tarasa ya zauna a Port Harcourt.
Sosai ma.
Kuma kai ba are ne.
Na san Yahayan Tarasa, na san Boka.
To duk waɗannan baka yi dambe da su ba kuma ka zauna a Port Harcourt?
Ni ban bai dambe da Boka ba. Amma su Bahagon wannan dogon ɗan digiri, su Bahago, shi Bahagon Umaru da ya zo yau, ko shi da ya san ni. Amma yanzu bai san ni ba saboda ya jima bai gan ni ba.
Yanzu dai babu wani ɗan dambe za ka iya cewa kai ka yi dambe da shi kenan? A kudu ko a Gurmaɗa?
Na yi A kudu. A komawa na dambe kwanan nan, na yi dambe da su wannan autan Bahagon Cisco da dogon shagon Bahagon Cisco, da akwai shagon Bahagon Cisco da ɗan Yarbawa. Mun yi dambe da ɗan Yarbawa a Bauchi. Wayannan duk a Bauchi nake faɗa ma muka yi dambe da su.
To yanzu wane kira gare ka ga 'yan
Yanzu misali abu na kusa da na ƙarshe.
Eh.
Wai menene ma ya sa bayan an ba kuɗin daga nan daga yanzu har nan gaba haka zaka dinga yi ko kuma dai ya abin yake?
Eh, ni har nan gaba haka tsari na yake. Kuma ban da niyyar canja.
In baka yi dambe ba ko a ina ko da ƙungiya.
Ko a ina ne ban da niyyar canja.
Baka da niyyar canja.
Eh, ban da niyyar canja.
To yanzu a ƙarshe misali, ko in ce a kusan ƙarshe, wace shawara za ka ba wa 'yan dambe su ma akan wannan aƙida da ka ɗauka cewa kana ganin cewa idan mutum bai yi abu ba in an ba shi kai ya ci haƙƙin wani?
Eh, eh. Eh to ni shawarar da zan iya ba su, idan suka kiyaye haka za su iya kasancewa suna da daraja a idon kowa. Shi ma kuma dole mai gidan dambe zai ganka da daraja. Saboda na taɓa zuwa lokacin farin zuwa na gidan damben Bauchi. Na je za a yi dambe, na yi dambe da safe, ran Lahadi na yi dambe da yamma. Amma mai gidan dambe sai ya ce bai san ni ba, ba zai ban kuɗin abinci ba. To wannan abun ya yi matuƙar ƙona min rai. Shi ya sa daga wannan lokacin ma na ce to ko da zan ƙara zuwa in yi dambe a gida, ni sai ya kasance lokacin da ni ma na kai matsayin da zai neme ni. Shi ya sa na ce na ja.
Ka ja a haka kaga cewa in ba dambe kai ba ba za a baka kuɗi ka karɓa ba saboda kana ganin za ka ci kamar da haƙƙin wani ko?
Eh, eh, sosai ma.
To a ƙarshe akwai yana so ka ɗaga darajarka, amma a farko a baya akwai tambayar da abokina ya yi maka wanda ainihin baka gaya mana ainihin garinku ba.
Saboda ina son ɗaukaka daraja ta. Eh, eh. Ni ɗan Potiskum ne.
Potiskum.
Eh.
A wane gari ka fara dambe?
Na fara dambe a nan a Kano.
A nan Kano.
Eh.
Kana da mai gida?
Maigidana Abban Fijo.
Abban Fijo.
Eh,
To yanzu da ƙarshe ga abokanai na nan za su ɗan ƙara yi ma tambaya question na ƙarshe.
Ya isa ma ni dai isa.
Me fatan ka ka shiga zo ka zo a damben ka zo damben jihar Kano, me fatan ka da ƙarshe?
Me fatan ka harkar dambe?
Ina fatan alkhairi da duk mutanen Kano. Kuma ina so mutanen Kano ya kasance na samu supporters sosai. Saboda idan suka ji irin wannan labarin nawa zan samu supporters da yawa.
To a ɓangaren kana so zaka zo kai damben da zaka ba Kanawa mamaki na su zo suna ƙaunarka?
In Allah ya yarda ina tunanin haka.
Yaushe za ka dawo in ka tafi yau?
Idan na tafi yau, sati mai zuwa in Allah ya amince, da ni da maigidana za mu tafi.